Isa ɗan uwa musulmi, ka daina kallon ni'imomin da Allah yanzu ya ƙwace a gare ka, ya jarrabe ka da rashin lafiya, ka daina kallon su. Kalli ni'imar da iban maka a baya, da i maka a baya. Ko ma kalli ni'imar da kake ciki yanzu, ku kaza ne kaɗai, ga wani can ba shi ba ya iya ko motsi, kai ku kana iya fitowa haka ne a daddafe. Sai ka gode Allah. Kar fa ɗan uwa musulmi mara lafiya musamman da muke magana, kar ka zama cikin wanda Allah yake cewa innal insana li rabbihi lakanud. Lalle ɗan adam game da ubangijinsa. Babban tabi'i Al-Hasan al-Basri ya fassara lakanud shine wanda zai faɗi musibar da yake ciki, imance ni'imar da Allah ya masa. To ɗan adam game da ubangijinsa haka yake, shi lokacin da yake ci sai faɗi hali musibar damuwar da yake ci yanzu, amma duk abin da Allah ya masa da alheri sai ya mance da shi. Mai butulci kenan.